To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharshin jaridu, ɓangare da ke cikin shirin namu na karin kumallo, inda yau muke da tare da Yahaya Hassan Iyatawa, wannan ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura na yau da kullum, wanda kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka yi fice a wannan safiya ta Juma'a. To ya Hassan, barka da
Wallahi barka da warhaka.
To ya kusan zan ce wa manyan labaran namu ya shafi wato mataki ko kuma ce mahara ne na 'yan ISWAP da suka yi garkuwa da fasinjoji su 15, kuma suka kuga da su cikin dajin Sambisa a jihar Borno. Sai labari na biyu kuma wanda yake magana akan yadda Najeriya da kuma ƙasar Afirka suka kaddamar da wani dandali na haɗin kan matasa a tsakanin ƙasashen guda biyu domin a da inganta tsaro tsakanin su.
Da yaukaka wato alaƙa kenan.
Yawa. To sai kuma labari na uku da ya shafi wato mataki ne ta kanta gwamnatin jihar Kaduna ta ke shirin ɗauka, wato na shirin korar ma'aikata zai kai 233, sakamakon inda suke zargin su ko kuma sun ce an same su ne da yin
mallakar takardu
takardu na boge. To bari mu fara da maganar su wannan mahara na ISWAP ɗin nan, waɗanda suka yi wannan garkuwa da fasinjoji har su 15 a jihar Borno. Kusan za mu cewa wannan ya zo dai lokacin da ake ganin kamar ma an karya lagon su 'yan ISWAP ɗin nan, sakamakon ganin cewa kwanaki ma ba daɗewa ne kusan za mu iya cewa aka hallaka shi kan shi kwamandan nasu, sannan wato shi Albarnawi, bayan ma Albarnawi ma akwai wasu kwamandojinsu masu ƙarfi.
Hammar na Boko Haram.
Hammar shi kan Boko Haram, ana ganin kamar an ci galabar wannan abu.
Gaskiya ne.
Amma kuma sai abubuwa da yawa suna ta faruwa. Wani ke dai na kusance na ƙarshe ƙarshen nan shine batun yadda suka yi awon gaba da fasinjojin su 15 har suka yi shige da su cikin dajin Sambisa. To ya kallaci wannan abu?
To Malam Aminu, ka san ita wato ƙungiyar ISWAP tun bayan lokacin da wato suka samu saɓani da ɓangaren shi Abubakar Shekau, kusan ma suka wato aka ce waɗanda suka yi tsakanin su ya sa masu aka samu shi Abubakar Shekau ɗin kamar ya bindige kan shi ko kuma suka kashe shi, yadda dai rahotanni aka samu mabambanta, ake ganin kamar wa'annan tashe-tashen hankula da ke faruwa a arewa maso gabas baki ɗaya za su yi sauƙi. To amma kuma gaskiya ga dukkan alamu ba wani abun da ya lafa, da hare-haren da ake kaddamarwa ta kowane ɓangare ana kaiwa, amma ana ganin kuma yanzu ƙungiyar ta ƙara saɗaɗowa, mayakanta kusan sun shigo kusan nan arewa maso yammacin Najeriya. Kusan ana zargin duk abubuwan da ke faruwa a nan arewa maso yamma, musamman tsakanin jihar Neja da jihar Kaduna da kuma nan babban birnin tarayya Abuja, musamman ma kuma uwa uba a ce hanyar nan daga ta tashi daga Abuja zuwa Kaduna, ana ganin duk waɗannan mayaƙan na ƙungiyar ISWAP din su ne suka fara kwantuwa, sakamakon da za ka ga ana samun bambancin kai harare. Su dai yan bindigar da muka sani da a nan arewa maso yamma don mun sani cewa suna kai ɗaiɗaikun jama'a da garuruwa hari ne, su ce a ɗora wasu kuɗi na haraji a ringa biyan su da sauransu. To amma sai aka ga wani sabon nau'in abu ya zo fara tahowa, kamar irin hari da aka kai a makarantar jami'ar makaranta ta Abuja, da kuma hari da aka kai ma layin dogo da shi wanda ya tashi daga nan Abuja zuwa Kaduna, da kuma irin sace-sacen da ake na jama'a daga nan Abuja zuwa wannan hanya, babban hanya ta Abuja zuwa Kaduna. To duk abubuwa ne da ake nuna kamar ma ƙungiyar yan ƙungiyar ISWAP din ne duk suka saɗaɗo suka shigo a nan dajika, tunda akwai rahotanni na masana da waɗanda ke bibiya al'amuran sun bayyana cewa lallai akwai 'ya'yan wa'annan ƙungiya da suka saɗaɗo wannan yanki. To kaga dai kashe Abubakar Shekau wato bai nakasa wannan ƙungiya ba, har yanzu ga ayyukanta nan suna ta yi. Kwana-kwanan nan akwai wannan Janar Zirkusu dan Kaduna ɗin nan wanda aka kashe da shi da wani mayaka. Kaga a ce har ƙungiya za ta zo samu janar na soja a ce sun kai hari kuma sun gama da shi, to kaga har yanzu akwai na aka ba. Sannan kwana-kwanan nan muka ga shi shugaba Buhari ya je Faransa inda ya gana da shugaba Macron. Na yi zaton cewa zai tattauna da shugaba Macron game saboda duk ƙasashen da suka kewaye Najeriya kusan renon Faransa ne dukkansu. To kuma wato ita Faransa ita ce uwa makarbiya kuma uwa majagaba baki ɗaya game da harkokin wa'annan ƙasashe da suka kewaye Najeriya. To kaga zuwan da shugaba Buhari ya kamata a ce ya yi ya baje mai wannan, tunda dama ce ya samu, gashi gashi sun rufe kowa su tattauna, ya gane irin abubuwan da ke faruwa, saboda duk makamai da ke kwararowa daga wannan yanki, musamman dajin Sambisa, duk ana zargin cewa daga wannan ƙasashen ne da Faransa ta yi mareno. To kaga ya kamata a ce ya yi mai wannan magana, amma sai ya ga shugabanni sun je sun zanna mu dan a ce sun tattauna abubuwan da suka samu talakawa, Malam Aminu, sai ga kwata-kwata ba a kawo wannan ba, musamman zuwan da shugaba har ya kamata a ce wannan magana. To amma yanzu kuma mun ga kwanan nan ne, kusan yau ma kenan, shi wato sabon ambasadan Najeriya wanda ya tafi ƙasar Rasha, wani Farfesa Abdullahi Waye Shehu, ya je sun gana, har ma shi shugaba Vladimir Putin na Rasha yake cewa insha Allah zai taimaka ma gwamnatin Najeriya wajen yakar wato su wannan masu tada kayar ba. To kaga duk wannan manyan ƙasashe ya kamata a ce duk inda Najeriya ta a ce an muna tattauna da su kan yadda.
Da za a magance irin waɗannan ƙungiyoyi, saboda dama su duk waɗannan manyan ƙasashe suna sanar da duk irin, musamman ma Amurka, duk suna sanar da irin wanda aikan irin ƙungiyoyi irin na ISWAP da Boko Haram, kuma suna sanar da inda kusan makamai suke kwararowa suna shigowa hannunsu.
To musamman a daidai wannan lokacin da ake ganin kamar cewa an karya lagon abin, kuma kai da kanka kai mana karin haske akan irin barnar da suke ta faman yi tsakanin nan. San kuma wasu da yawa suna ganin tamkar kusan kamar suna yin faɗan ƙarshe ne, wato kamar suna yin borin, wato borin ƙarshe suke yi.
Ko tabarmar kuya ce suke ɗewa a ce.
Musamman ganin cewa a daidai yanzu an ɗauki matakai, an samu wannan jirgin yaƙin ma na shi na Tucano ɗin nan wanda yake wato Super Tucano, an fara aiki da shi a wannan yanki. Wasu kuma suna ganin cewa ai abin ma da yasa suka fara kwarara zuwa wasu bangarori kenan domin su guje wato irin barin wutan da ake musu a wancan yanki. To kana ganin wani irin tsari ya kamata a ce su kansa jami'an tsaro su canza salon yaƙin domin a ga cewa an kawar da irin kwantan bauna da suke yawan kaiwa jami'an tsaro, don a ga cewa dai an kawo ƙarshen su?
To amala amin, dukkan abin da masana suka hidi, masana harkokin tsaro ga wasu wa'annan wato 'ya'yan ƙungiya ta ISWAP da ma ƙungiyar Boko Haram baki ɗaya da suka haɗe yanzu, duk suna yin wato hari kamar na sari kanoke, suna hitowa su kai hari kuma su ɓoye. Shi kuma wannan jirgin Super Tucano mafi yawanci za ka ga kamar manyan-manyan 'yan ta'adda wanda suka hito suka dunkule wuri guda su yake yaƙi da su, ko a nan duk ɓoye suke cikin daji wurare daban-daban. To kaga abu ne mawuyaci a ce tun da kaga tun daga zuwa bayan zuwa su annan jiragen Super Tucano, musamman in ka kalli arewa maso yammaci, har yanzu bai ji yayi wani aiki ba kai a ce ya tarwatsa su, sai dai kuma sun tashi zai shi shawagi su dawo, amma ba wani aiki da suka yi. To kusan shi dama irin wannan yaƙi na sari kanoki yana da wuya sha'ani. Babban abin da ke taimakawa wajen a ga an kawo ƙarshen shi, a tabbatar da cewa duk hanyoyi na ɓoye inda ake tunanin makamai suna shigowa, kamar da kuma abin da ya shafi na abinci da irin man fetur da suke amfani da shi wajen babura da motocin da, to a tabbatar da duk an je an yi disconnecting wasu, an dace, an sa tsaro duk wani inda za su shiga su samu wani tallafi. To wannan dalilin ne zai tilasta masu su da kansu su hito da kansu ce gasa sun ajiye makamansu, musamman kamar yadda muka gani a kwanakin baya bayan canza wa'annan, wato bayan canza su hafsoshin tsaro, aka kawo wasu da suka ɗauki matakai mabambanta. Sai muka gani kamar shi lokacin Allah ji kanshi Janar Ibrahim, irin matakan da ya ɗauka, sai ga su yan Boko Haram da kansu suna hitowa suna cewa sun ajiye makamansu, sakamakon mai duk hanyoyin da suke samun tallafi na abinci, kusan tallafi na kuɗi da shiga makama, an je an tattara hanyoyin, sai uku ba ta yi masu yawa da kansu suka zo suna ba da kansu. To duk wani tashin jirgi na Super Tucano, wallahi Malam Aminu, kawai za a ɓanna dalolin, a ɓanna ta kuɗaɗe, amma ba za a samu galaba kan wannan mutanen ba, saboda me? Suna ɓoye. Jirgi zai tashi sai ya ga mutane dunkule, su ko wasu suna cikin wa'in bishe, wa'in suna cikin wa'in dajin, wannan suna cikin, kaga sun rabu, ba da za a jirgi ya gansa dunkule wuri guda a ci ya jiha musu, sai ma dai a samu matsala ma jirgin ya jiha kan fararen hula kamar yadda ya sha faruwa. Amma abu mafi farko wanda masana harkokin tsaro suke ba da shawara, a tabbatar da duk hanyoyin da suke samun wasu abubuwa na rayuwa an dace wannan tallafi, in dai ana so a ce an samu nasara kan wa'annan 'yan ta'adda na ƙungiyar ISWAP.
Don na ganin bari mu je ga labari na gaba wanda ko ya shafi wani mataki ne da Najeriya da kuma ƙasar Afirka ta Kudu suka ɗauka wajen kaddamar da wani dandali na haɗin gwiwa na matasa tsakanin ƙasashen biyu, domin a ga cewa an daɗa inganta sha'anin harkar tsaro da kuma wato kyakkyawar alaƙa tsakanin
ƙasashen biyu.
Wanne irin tasiri kake ganin cewa wannan ɓangaren zai yi domin a ga cewa irin sabanin da ake samu, wato musamman masu 'yan Najeriya suke zama a Afirka ta Kudu, mun ga abubuwa suka dinga faruwa a baya, kuma a ga cewa sha'anin harkar tsaron nan ta da inganta tsakanin su?
To Malam Aminu, ka san ƙasar Najeriya da Afirka ta Kudu a Afirka baki ɗaya manyan giwaye ne, manyan ƙasashe ne guda biyu mafiya ƙarfin tattalin arziki duka a nahiyar. Idan ka ce ƙarfin tattalin arziki na Najeriya, kana cire Najeriya, to babu wata ƙasa kuma sai ita Afirka ta Kudu a ƙarfin tattalin arziki na nahiyar baki ɗaya, sai irin ƙasashe kamar su Angola da sauransu. To kaga yana da kyau a ce manya waɗanda suke da ƙarfin tattalin arziki kuma suka waye da abubuwan da ke faruwa a duniya, a ce bakin su na haɗuwa, suna haɗuwa, suna zama, suna tattauna, saboda matuƙa ana cewa akwai haɗin kai, ana haɗuwa, bature na ce two heads better than one, kai na haɗuwa, to tabbas za ka ga an samu wata natija mai kyau wadda za ta taimaki wato ƙasashen guda biyu. Musamman an kalli kwanakin baya irin wato saɓani da aka ringa samu da su matasa ko kuma 'yan kasuwa 'yan Najeriya da ke zanna a Afirka ta Kudu, wanda ake samun saɓani da 'yan ƙasashen, za ga ana kaddamar da hare-hare da kashe-kashe, su je su wasu wato abubuwa na amfani ko na ɗimbin kuɗaɗe 'yan Afirka ta Kudu suna kona ma Najeriya su a can ƙasa. Nan ma Najeriya sai a ce to ai kamfanin MTN shi ma nawa ne shi, Shoprite da sauransu duk na Afirka ta Kudu ne, to don haka ma bari mu je mu ramo gayya. To kaga ba ƙaramin ƙalubale ba nahiyar ta Afirka baki ɗaya. A duniya mu ne sahun baya wajen koma baya da rashin wato bunƙasa tattalin arziki. To kuma a ce kaga mu da kanmu kuma muna kona dukiyoyin kanmu, kaga ba Ƙaramar asara bace ba. To amma kaga buɗe irin wannan dandali, ana jawo kan hankalin matasa, ana gwada musu muhimmancin, kuma dama duk abu ne da ya rataye kan su shugabanni a ce sun jawo sun gaza musu. Amma aka ce shugabanni suna amfani da dama ta siyasa suna rura wata kiyayya tsakanin matasa, to kaga ba abin da wani abin da zai haifi. Ko kai shugaba ka yi amfani da wannan damar ka kai inda ka kai, to kuma zaka jefa jama'a ka cikin ukuba. To amma buɗe irin wannan dandali ko zaure wanda za a dinga tattaro matasan, ana sa su cikin harkokin siyasa, ana koya masa yadda ake gudanar da al'amura na shugabanci, saboda ana cewa matasa su ne shugabannin gobe. To amma ga matuƙar aka ce matasan ba samu wani guiding ba, ba counseling, ba orientation, ba sensitization na wayewa kai da wanke kai da sauransu, to kaga ba wani shugabannin gobe, sai dai su zama kabarbaran gobe kamar da ake, ba abin da za su zama lamin. To amma aka ce ana jawo su, ana kwatanta musu, ana haɗa kai, kuma ana gara musu ga inda aka dosa, to kaga abin zai ba da natija mai kyau. Tuntun ya kamata a ce an kaddamar da irin waɗannan zaurika, kuma bayan na ƙasa da ƙasa, kuma nan cikin gida Najeriya, tunda mu ma muna an raba, an kashe kashe ƙasa, an raba ta kamar guda biyu, misali a ce arewa, a ce kudu da akwai. To ya kamata a ce an buɗe wannan forum, su ma abin da ke faruwa tsakanin matasan kudancin Najeriya, tunda in kana bibiyar kafafen sada zumunta kana ganin irin yadda martani da 'yan kudancin Najeriya suke maida matasan Najeriya, ko kuma irin yadda matasan Najeriya ke suka matasan kudancin Najeriya, kaga ba ƙaramin ƙalubale ba ne, ƙasa ɗaya amma matasan ƙasashen an rabu biyu. To kaga ya kamata nan ma a samu irin wannan forum ko wannan dandali a buɗe shi, ana tattauna ko duk bayan wata 6 ko duk bayan shekara ɗaya, ana jawo kan hankalin matasan don haɗo su, saboda kamar yadda aka ce matasa su ne manyan gobe, kuma a kwana a tashi su za su zo su riƙe wa'annan madahun iko na ƙasa. To in ya kasance cewa babu kishin ƙasa cikin zuciyarsu, ko ba san ma me ake nufi da shugabancin ba, to kaga Mallam Aminu, ba abin da za a bari baya sai yaƙe-yaƙe da kashe-kashe da sauransu da za a bari baya.
To misali idan muka ƙara duba batun shi wannan dandali, ko kuma ce wannan alaƙa da ake da ingantawa tsakanin ƙasashen biyu, musamman akan abin da ya shafi matasa. Mun riga mun san cewa a ƙasar Afirka ta Kudu na an ci zarafin wato matasan Najeriya, ko kuma ce 'yan kasuwan Najeriya da ke ƙasar Afirka ta Kudu, wanda ke ba dan da aka yi zuciya nesa ba da abubuwan sun yi barna kamar yadda ka faɗa.
Ana ta ramuwar gayya.
Ramuwar gayyan nan kuma da a ce an ci gaba da hakan, da ba za ta haifar da ɗa mai ido ba. To sakamakon irin raunin da ita wannan alaƙa ta samu a baya, wani irin matakai kake gani ya kamata a ce a ɗauka domin wannan dandali, wannan na haɗin gwiwa da aka kafa ɗin ya yi tasiri kuma ya ginu, sannan kuma bai samu wata matsala ba?
Eh, Malami, tun baya wannan zanga-zanga da aka kai kan hare-hare kan abubuwa na makudan kuɗin Najeriya da kuma su 'yan Najeriya ma da aka kashe Afirka ta Kudu, idan baka mance ba, lokacin shugaba Buhari ya yi tahiyya ya ji haka ƙasar Afirka ta Kudu, amma ana ganin lokacin ai kamata shugaba Buhari ya zaman shi gida, shi Cyril Ramaphosa shugaban Afirka ta Kudu shi ya kamata a ce ya zo ya sami har birnin Abuja, ya je Presidential Villa, ya ba da haƙuri kan abubuwan da ya faru. Amma saboda dai ƙarshe shi da shugaban Buhari ke da shi da kuma son zaman lafiya, haka kuma ya wanke kafa ya ji haka sai ya gwada irin waɗannan abubuwa da ke faruwa a Afirka ta Kudu, ana kai ma 'yan ƙasar hari da sauran, sai ce abu ne wanda kwata-kwata daga yanzu ba za a ƙara lamunta ba. Shugaba Buhari ya bayyana gaban Cyril Ramaphosa, ya ce abu ne da Najeriya ba za ta ƙara ɗauka ba. To kuma kaga tun daga bayan wannan lokaci hakan ba ta sake faruwa ba. To kaga ina ganin tun wannan lokaci an riga an sa yarjejeniya da sauransu abubuwa daban-daban, saboda idan da an ci an ƙara kuna kamar irin su Shoprite din, irin su MTN ɗin, dogon Najeriya tana iya cewa to ta riƙe su a madadin ita ma kayanta da aka lalata a ƙasa. To amma aka ji aka kulle yarjejeniya daidai wannan lokaci, abubuwan suka zo suka wuce. Sai ga in baka mance ba, a bayan an yi wannan zanga-zanga kuma wata zanga-zanga ta ƙara barkewa a tsakanin matasan ƙasan game da shugabanni da sauransu, wanda suka lalata ɗimbin abubuwa na dukiya. Ministar kuɗi ta ƙasar da kanta ta hito ta bayyana an ɓannata abubuwa na miliyoyin kuɗaɗen da har yanzu ba a tantance ba. To kuma tun bayan wani lokaci, malamin da za ka ga ba a sake kai hari ga wani abu da ya shafi 'yan Najeriya ba a ƙasar Afirka ta Kudu.
To ina ganin bari mu je ga matakin da gwamnatin jihar Kano take shirin ɗauka na korar ma'aikata.
Gwamnatin jihar Kaduna kenan.
233, wai sakamakon samun su da yin amfani da takardu na boge. Ya kallaci wannan mataki kuma?
To Malam Aminu, mallakar takardu na boge ba ma na makaranta ba da sauran abubuwa da suka sashi na lahiya, mutum ya je karya cewa yana da wata rashin lahiya ta kaza don ya samu damar ko kubucewa daga kuliya in an gabatar da shi, to abubuwa ne da suka damu Najeriya baki ɗaya. Nan ɓangaren kenan. Sai kuma harkar karatun, mafi yawanci yanzu mutane an ci abin yayi yawa, Malam Aminu, an samu kwarara mallakar takardu na jabu na boge na makarantu, da makarantun ma kansu wanda ba su da sahihai na tsare-tsare da koyarwa, duka an bubbuɗe su ba tare da cika sharuɗa ba. To kuma tun da aka yi wannan, kaga dama dole kuma a zo a ta buga takardar shahada ta kammala makaranta, ita ma ta jabu. Idan makamanci bai, yanzu haka tsohon ministan sufuri na Najeriya lokacin mulkin shugaba Goodluck Jonathan da wato Fani Kayode.
Ka kwanan nan ko yanzu haka yana sauka jihar Lagos, su 'yan dakaru na hukumar EFCC suka cauke shi sakamakon cewa ya ji ya buga wata karata ta jabu, yana cewa bai da lahiya, bai da lahiya, don kuma ya kauce ma ainihin shari'o'in da ya kamata a ce tuni ya fuskance su, an yanke mai hukunci a kansu. To kuma haka abin da ya shafi ɓangaren ilimin makarantu da yanzu ka ita gwamnatin jihar Kaduna ta tattaro malaman da sauransu da suka takardun da suka gabatar mata, sai ta ɗauke su baki ɗaya ta aika dukkanin makarantun da idan na ce na yi wata makaranta a Katsina a ƙaramar hukuma kaza inda makarantar, to sai gwamnatin jihar Kaduna ta aika da takardun ta ce wani wani mai suna wani wani ya ce yayi makaranta iri kaza, kwas kaza a makarantar da sauransu, tsari kaza, ta tuntuɓa a ga abin da ne. Kaga wannan mataki ne mai kyau. To kusan an ta ce akalla malami 212 aka ta wa'anda da suka ba da takardun bogi. Kaga ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Shi Malam Nasiru Rufa'i, wasu suna suka matakan da yake ɗauka na cewa zai yi ma malamai jarabawa, zai gwada su wanda ba su cancanta ba a ce an kore su. Mataki ne mai kyau, Malam Aminu. Ya kamata a ce tuni tun daga sama har ƙasa, ba wai jihar Kaduna ba, an tsabtace ɓangaren ilimin nan. Matakar aka ce an samar da matasa wanda suke da ilimi, wanda sun yi shi a karance, sun san abin da suke, to in tabbatar, Malam Aminu, ƙasar za a samu canji. Saboda duk yanzu koke-koken da muke, ana ganin akwai mutane da yawa wanda suke ofisoshi wanda ba su san ma ina aka dosa ba, Malam Aminu. Ba abin da suka sani sai ka mallaki. To ka tara, ka tattara kuɗi kai kaɗai, ka kashe ƙasa, ka kashe gabansa, kai ma yayin da za ka yi wannan gaba ba su da wata makoma. To da haka matakan da gwamnati, wato shi gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai yake ɗauka, matakai ne masu kyau. Sai kuma ya kamata a ce an ƙara duba, an biya ma talakawa buƙatar su, kada kuma a ce an tattara malaman baki ɗaya, saboda akwai nauyi kansu, Malam Aminu. Kamata a ce ko da za a kore su, to a tabbatar da an duba wata makoma, a kawo kuma wanda suka yi karatun na sahihanci, mai sahihanci kuma.
Wato kada a gurgunta sha'anin harkar ilimi.
Yawa, kada a gurgunta a ce an kore wasu kuma babu su, tabbatar da duk wanda aka kora An yi tsari mai kyau, an kawo wasu wanda za su maye gurbin su, kuma da a ce wannan an sallame su kuma a ba azuzuwan haka nan.
Ba an yi tsari mai kyau. To Allah ya sauke.
To amin, malami.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin sharhin jaridun na wannan safiya ta Juma'a. A madadin shi bakon namu ne, wato Yahaya Hassan Iyatawa, wanda ga muku dan jarida ne kuma mai shirya kan al'amura ne da kullum, wanda ya kasance tare da mu a wannan safiya. To Yahaya, barka da ka barka da Godiya da wannan
To madalla. To madalla.
To yanzu kuma bari mu je ga ɓangare na gaba, wato ɓangaren Idan Mikiya kashi na biyu, inda can kuma zan haɗa ku da wasu 'yan jaridan don su mana ƙarin haske da kuma ilmantarwa kan wasu muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ƙasa baki ɗaya. Da haka nake cewa kasance tare da Umar Faruk Musa, Idan Mikiya kashi na biyu.